Abin da dai Shehu Muhammad bai yi mai ba, ba shi Atiku wa Shehu Muhammad ba, Shehu Muhammad ya mai. Ni ka gani nan sai da ni zauna akan bita da kulli da Atiku Bagudu kawai Shehu Muhammad, ni ce mai Wambai mu ba Atiku bai da amana. Shi ko Wambai ya ce mai ɗaya, wallahi sai da kai ko kira na ban taho akan nace mu ba Atiku ya ki bari. Yace ɗan yaɗo, na zauna da Atiku Bagudu, na faɗa mai in yana da interest ga wani, wallahi ni ba dole sai da ni ba. Ya faɗa min kai in kashi kuɗaɗe na. Yace min wallahi a Wambai ba zan ci amana ka ba, kuma in ni ci amana ka kada Allah duk abin da ka nema kada Allah ya bani. Saboda haka ɗan yaɗo, ko da Atiku zai ci amana mu, bai haƙuri, in ya gama mu sa takalmi mu zo mu iske mu ce ka ci amana mu, Allah ka isa mana gari ka. To abin da ya faru kenan. Kuma da yake Allah cikin iko ne mu an ka cuta, kuma muka zo Atiku na present gwamna local government 21 tsaya takarar sanata, mun ka ce a ɗaukai sama a buge ƙasa, kuma an ka ɗaukai sama a buge ƙasa, an ka buge ƙasa, bai ci ko da mazaɓa guda ba.
Wata tambaya ce nake so in yi maka tsakanin a Kauran Gwandu, wato gwamnan jihar Kebbi, da kuma jam'iyyar APC da kuma minista Atiku Bagudu, ku wannan ɓangaren naku da kuke da matsala ne?
Abinda an matsala, Kauran Gwandu ba mu da matsala ko don mu muka ce ai shi kuma kai shi. Amma akwai wasu mutane yan Atiku ba sun ka kewaye shi, duk wanda suka ga yana ya kama ma Kauran Gwandu, wallahi sun sa Kauran Gwandu ya faɗa da shi.
Muna tare da Alhaji Muhammad Ɗanyaɗo, a ɗan jam'iyyar ADC, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC a jihar Kebbi. Alhaji Muhammad Ɗanyaɗo, barka da ziyartar DW Hausa.
Ina ma barka da zuwa kai ma insha Allah.
Gashi ka ziyarci DW Hausa a daidai lokacin da ake ta kace na ce musamman dangane da ɓangaren ADC da kuma ɓangaren jam'iyyar APC a jihar Kebbi. A taƙaice, ya yanayin siyasar ku yake a ɓangaren ADC da kuma APC a jihar Kebbi?
To abinda yanayin siyasar mu yake a ɓangaren ADC da ɓangaren APC a jihar Kebbi shine mutane na muhimmai, masu mutunci, masu daraja, masu kima aka yi malaihuka a jam'iyyar APC, muka hita muka koma jam'iyyar ADC a Kebbi State.
A 'yan kwanakin nan an ji wani jigo a wannan jam'iyya taku ta ADC, Honorable Shehu Muhammad Koko, ya yi wani zargi inda yake zargin cewa kamar akwai jigo a jam'iyyar APC kuma minista a gwamnatin Tinubu, Atiku Bagudu, ya shirya makarkashiya na a cire shi daga mukamin da gwamnatin APC ta naɗa shi. Ya kuka samu wannan saƙon?
Wannan akwai tabbaci da samun wannan sako na shi minista mai kula da kasafin kuɗi na Najeriya, shine Abubakar Atiku Bagudu, wanda ya je yayi kwana 10 suka wuce. Kwana 10 suka wuce, Wambai mun je garin Liba, da muka je garin Liba mutane suka tarbe shi kamar su ɗauke mota sama su haɗe ta. Sai ni ce mai to ba za ka gudun tun da jam'iyyar mota gwamnati ta haƙe gari da su cire kai? Ce a ɗaya ai ni ban gudun a cire, saboda ga abin da Atiku Bagudu ya je Bila ya faɗi cewa a cire ni, kuma an kira ni an faɗa mini, ce to yana yiwa ni ce kuma banda ladama a cire. Sai ni ce to babu matsala. To kaga sai wannan abu ya sake faruwa. To shi na Honorable Shehu Muhammad Bankoko ya faɗi a kawai da labarai.
To kai ɗan yaɗo ɗan siyasa ne kai, kana ganin cewa ya dace mutumin da ba cikin jam'iyya yake ba kuma ya riƙe mukamin da ainihin ita wannan jam'iyyar ta abin ganan ɗin shi?
Ai wannan mukami ba na ɓangare na ba, na Najeriya ne, kowa ana iya bani. Saboda shi ɗan Najeriya ne, kuma mutum na wanda yake yana da kima, kuma yana da mutunci, yana da daraja ga mutane. Kuma ire-iren suna aka ba irin wannan mukamai don a ci gaba.
To amma ita yanzu misali APC akwai mutanenta da yawa waɗanda suka yi mata wahala suna nan ƙasa har yanzu, wasu ma su ko nan DW Hausa wasu sun zo suna ta koke-koken cewa sun yi mata wahala ba a ba su mukami ba. Dan mi ga ire-iren su kuma ba a ba su mukami ba, sai a ɗauki ɗan wata jam'iyya wanda da yana cikin APC ɗin ya fita, sai kuma a ƙyale shi da mukamin.
To ka saurari ka jiya shani, ni ina cikin irin waɗannan mutane wanda ni na kawo jam'iyyar APC a Koko Besse Local Government, ni na tallace ta, kuma ni na samu mutane su zaɓe ta. Asali ma a duk abin da ya faru a jam'iyyar APC ko Bisa, a jam'iyyar ta APC ko Bisa Local Government, shi Atiku Bagudu shi a dalili, shi ya zama mola haba isa na kawo shi. Dalili na kuwa shine akwai wani mutum wanda aka ce ma Honorable Yahaya Bello, wanda yake maza umma guda, wurin da muka zaɓe guda, wanda yake shi ya so ya rikita jam'iyyar APC a wannan mazaɓar. Ni kuma ina neman alfarma ga mutane don su zaɓe sanata Atiku Bagudu. Kuma Allah cikin iko ne, saboda kimar da aka ga mutane a wurin, kuma suka zaɓi Atiku Bagudu babu ko sisi. Kuma muka ci zaɓe ruwa biyar a wurin nan wanda aka kasa ta wata point ruwa biyar, amma kowace sai da muka lunka shi, kuma ₦5,000 yake sayan ƙuri'a. Amma daga ƙarshe mutumin nan sai ya dawo jam'iyyar APC, kuma muka ɗaure gindi, kuma aka ba shi chairman local government.
Kuma yana ciyaman local government, amma sai da ya kulla munahuci da makarkashiya tsakani da Atiku Bagudu, aka kai ni gidan yari, kwana na 21 gidan yari, jam'iyyar APC ta kai ni gidan yari. Ƙarshen ta kuma aka sake dawowa, aka sa aka kore ni gidana, aka zo da DSS ana bidata, ban san inda ni ba. Wallahi ni gudun hijira sai da ni kwana 44 ba ni gidana, ina koyi. Kuma jam'iyyar APC ta kai ni haka, kuma ni kawo ta, kuma ni tallace ta, kuma ni samu ta sun zaɓe ta. Amma saboda rashin adalci na jam'iyyar APC, sai da an ka kai ina son gidana, wallahi ban iya zama cikin gidana. An ɗora yawo da ni police da kwata da kasan ana shirin ƙwallo. To don Allah ina so in tambayi ka ɗan jarida, shin wanda jam'iyya ta yi haka, in ka bata akwai lahin da kai mata? Kuma aka hito ga media aka ce an kore ni, an kore wamban ko an kore waye, an kore waye, waɗanda suka zo ka kafa jam'iyyar APC. Duk wanda a cikin jam'iyyar APC yanzu ga akwai kwamishin local government, kashi 95 cikin 100 ɗan PDP ne wanda ya baro saboda ya faɗi jam'iyya ya dawo shigo jam'iyya APC. Suna son haƙuri makarƙashiya da yake shi ma Atikun Bagudu ɗan PDP na, ba ɗan APC na ba. Suka haɗa kai da shi, suka ce sun kore mu a jam'iyyar APC don me? Don su riƙe jam'iyyar APC. To in suna ganin cewa jam'iyyar APC ta amma hita gare su, to su hake ta, mun shiga jam'iyyar ADC, su taho ga mu a Koko Besse local government man cimma wani riba. Duk wanda ka iya da Wambai da Alhaji Dan Yaɗo ya taho ga mu a Koko Besse local government. Ina baka wannan tabbacin, ɗan jarida.
Akwai wasu bayanan da ake fitarwa, ana zargin cewa duk waɗannan waɗanda aka rubuta ma takardar kora ko kuma dakatarwa ɗin nan, kamar an gano cewa kuna shirya ma jam'iyyar ta APC maƙarƙashiya ne, kuna yi mata zagon ƙasa, shi ya sanya aka ɗauki wannan matakin kanku don aladabtar da ku.
Idan an gano mutum ko kuma ana tunani ko ana zargi ne, kamata a kira mutum a tambaye shi, ana tuma ka da yin kaza da yin kaza da yin kaza, in baka iya kare kanka shikenan, duk hukuncin da kamata a ɗauka a ɗauka a ɗauka. Amma mutumin na an ka ce an ce wani an ce wani an ce, sai ɗauki mataki bisa ga an ce, mutum na ya san abin da ke yi? Bai sani ba. Duk jam'iyyar duniya in kana amfani da an ce wani an ce an ce, to wace ta zaka yi? Kuma to shine an ka ɗauki matakin wace jam'iyyar APC, kuma sun wace da dama ba yan APC ba ne.
Akwai bayanan da suke da DW Hausa ta samu cewa shi Sanata Atiku Bagudu, wato minista na a halin yanzu, babu irin taimakon da bai ma shi tsohon ɗan majalisa Shehu Muhammad Koko ba, amma kuma daga baya suka zo suka babe a siyasa.
Babu abin da dai Shehu Muhammad bai mai ba, ba shi Atiku ba Shehu Muhammad ba, Shehu Muhammad ya mai. Ni ka gani nan sai da ni zauna akan bita da kulli da Atiku Bagudu kawai Shehu Muhammad, ni ce mai Wambai mu ba Atiku bai da amana. Shi ko Wambai ya ce mai ɗaya, wallahi sai na kai ko kira na ban taho akan nace mu ba Atiku ya ki bari. Yace ɗan yaɗo na zauna da Atiku Bagudu, na faɗa mai in yana da interest ga wani, wallahi ni ba dole sai da ni ba, ya faɗa min kai in kashi kuɗaɗe na. Yace min wallahi a Wambai ba zan ci amana ka ba, kuma in na ci amana ka kada Allah duk abin da ka nema kada Allah ya bani. Saboda haka ɗan yaɗo ko da Atiku zai ci amana mu bai haƙuri, in ya gama mu sa takalmi mu zo mu iske mu ce ka ci amana mu, Allah ka isa mana gari ka. To abin da ya faru kenan. Kuma da yake Allah cikin iko ne mu an ka cuta, kuma muka zo Atiku na present gwamna local government 21 tsaya takarar sanata, mun ka ce a ɗaukai sama a buge ƙasa, kuma an ka ɗaukai sama a buge ƙasa, an ka buge ƙasa, bai ci ko da mazaɓa guda ba. Sannan na biyu muka zo muka ce a zaɓi Asiwaju, kuma mutane suka zaɓe shi. Muka ce a zaɓi ƙauro, wallahi ina gidan yari ni zo ni eski in charge na gidan yari, ni ce abin da a bakin ciki na in charge a zo a yi zaɓen Ƙauran Gwandu ina gidan yari, na tabbata za a yi samun matsala ko kuma local government. Ina son don Allah ka taimaka min ka je ka iske ni yaya. Ni ba wai zama gidan yari, duk abin da ka buƙata gidan yari Shehu Muhammad ya bani gidan yari. Nace ka je ka iske ni yaya don Allah hanyar da za a bi ko da ana dawa da gidan yari a hissan in ta a zaɓi Ƙauran Gwandu mu dawo in dawo gidan yari. Kuma aka zo mu aka samu ga nasara, kuma muka zo ƙarhe 2 muka bar Koko muka je daɗa muka zagaye Koko wasu local government gaba ɗaya har ƙarhe 4 dare ba mu dawo daga ni shi Shehu Muhammad da mutanen mu muka je a zaɓi Ƙauran Gwandu. Kuma mutane sun ce to an yi sa'a, don da ban mu taho ba wallahi ba za su zaɓi Ƙauran Gwandu ba, za su zaɓi APC ba. Amma tunda muka zo muka ce a zaɓi Ƙauran Gwandu an kai ƙarshe. Kuma ko da aka kai 12:30 Ƙauran Gwandu ya ci zaɓi Koko Besse local government. Muka dawo. Amma daga cikin waɗancan mutane in mutum guda na da bidiyo inda ya hita daji kamfen cewa a zaɓi Ƙauran Gwandu ya kawo mana shi, babu shi. Mun muka yi Ƙauran Gwandu, mun muka yi Bola Tinubu, mun muka yi kowa, muka ce a kada Atiku Bagudu an haka sai, muka ce a kada Shewari aka kase, kowa aka kasuwa. To mun mutane mutunci ga mutane Koko Besse local government, amma in mutum na gani yana iya Koko Besse, ga mu ga Shehu Muhammad ya zo ga mun hita jam'iyyar ADC mun koma ADC. Sannan ina so yi magana akan shi na mashaya.
Yanzu ɗan yaɗo, abin da ke faruwa shine wata tambaya ce nake so in yi maka tsakanin Ƙauran Gwandu, wato gwamnan jihar Kebbi, da kuma jam'iyyar APC da kuma minista Atiku Bagudu, ku wannan ɓangaren naku da kuke da matsala ne?
Abinda an matsala, Ƙauran Gwandu ba mu da matsala ko don mu muka ce ai shi kuma kai shi. Amma akwai wasu mutane yan Atiku ba sun ka kewaye shi, duk wanda suka ga yana ya kama ma Ƙauran Gwandu Wallahi sun sa Ƙauran Gwandu ya faɗa da shi. Farko Shehu Muhammad shi na a fes wanda kai kama Ƙauran Gwandu, don ko aljini bai faɗa da shi ko su local government da mai inda ga siyasa. Suka sa yan rabu da Shehu Muhammad bisa ga karere da zargi da cuta. Suka kushe shi, Allah ya kaddare Shehu ya kama jiki ne kuma a kuje zaman shi. To waɗannan mutanen su suka haɗa mu da Ƙauran Gwandu. Ƙauran Gwandu mutumin muna irin hoɓɓasan da Shehu Muhammad ya wa Ƙauran Gwandu kamin ya zama ɗan takara. Wallahi ban san wanda shi ko bisa na Kebbi ba. Amma ƙarshen ta sai gashi sun zo sun kewaye, saboda sun san Shehu Muhammad na ya kama ma Ƙauran Gwandu ce waɗanda Atiku Bagudu. Suka zo suka haɗa gaba da ƙiyayya da Ƙauran Gwandu, suka yi blocking ɗin Shehu Muhammad ga Ƙauran Gwandu. Shehu Muhammad ya koma ya zama ne ya zo faɗa mana ce mu yi haƙuri. Mu muna da cikin jam'iyyar APC, duk abin da za mu yi ga wannan lokacin jam'iyyar APC muke yi. Sai da aka zo aka hito kuma suka sa shi cewa sai ya kori Shehu Muhammad, sai ya kori Ɗan Yaɗo, sai ya kori Bila Sakatare, sai ya kori Ajona, sai ya kori Umaru, sai ya kori Yubdila, sai suka hito ga hili kawai ɗalibai suka ce sun kori mu jam'iyya, muka ce to alhamdulillah mun yi.
Kawai abin da wasu ke zargin cewa kamar mafi yawa waɗanda ke wannan ɓangaren naku da kuka taru kuka koma jam'iyyar ADC, kamar akwai waɗansu buƙatu na ƙashin kanku da kuke so a biya maku ba a biya maku ba, shi ya sanya kuka tsere kuka ce to bari ku tattara ina ku ina ku.
Wallahi ɗan jarida, ba mu da buƙatun komai. Mu abin da a gaban mu jam'iyyar APC, don mun muka heta, mun muka kawo ta, sannan illa gare ta illa muta, sai da abin ya zama dole muka ce to mun jam'iyyar, amma buƙata ko guda ba mu da wadda ba biya mana ba, ba mu da ita. Dare da rana APC muka talla.
To amma yanzu wace ƙwarin gwiwa gare ku ta cin zaɓe a shekarar 2027?
Wallahi ina faɗa ma, zaɓe abin da ka hana mutum zaɓe ba a yi zaɓe ba. Abin da ka hana mana zaɓe ba a yi zaɓe ba. Amma in dai an kai zaɓe, to duk wanda ka taho nan, musamman ko bisa local government da mai mani wadda ni sani wadda ke kwantaron a kanta, duk wanda ka taho to ya hana mace zaɓe babu shi. Don mutanen jam'iyya, mutanen Koko Besse sun kai ƙarshe, babu ɗan siyasa duka ke da sai shi Muhammad Roman Koko.
Daga ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya?
Al'ummar da saƙon da aka gani ga al'ummar jihar, za su duba, su yi tunani, su yi nazari, su gano wani naka iyawa. Shi kuma na mashaya, abin da so ɗan yi magana a kan shi, ɗan yi hankuri, abin da sani so ya magana a kan shi, bai yi wa ɗan tati ba, ɗan tati ba, ɗan ko siyasa babban baɗi shi haɗa kai ne da Shehu Muhammad Wamban Koko. Shehu ya haƙari ne, ba wari ne na ba siyasa. Ya tsaya shi nemi wari. Abin da ya sa ma saboda maganganun da ya ni ya kamata in ce malamin martani ko da kaɗan na. Wanda yake mutuna wanda bai komi sai roƙi roƙi. Lokacin da Atiku ya, lokacin da Aliyu ya gwamna ya yi da shi, lokacin da saukai zagi Aliyu, lokacin da ɗakin gari ya gwamna ya da shi, lokacin da ɗakin gari ya saukai zagi ɗakin gari, lokacin da Atiku Bagudu ya yi da shi. Don lokacin muka taho gwamnati tare da shi, muka zo muka yi kantoma, ya dan gwaggo ya kantoma tare da shi. Yanzu aka zo aka tsaye dan takarar ciyama, yana dan takarar ciyama, amma ƙarshen sa akan rashin da'a ta rashin mutunci ne, sai da an karantsar da local government 20 aka kira tsassai, sai da wani sahaki sa an karantsar shi dai. Amma ƙarshen ta da Atiku bai bari ya tunuwa ta biyu ba, gashi babu abin da ke zagi bayan Atiku Bagudu. Yanzu akwai wani bidiyo da ga yawo inda yake cewa Atiku Bagudu bai aiki komai ba, Aliyu ya aiki, yayi school of nursing, yayi jami'a, Aliyu yayi kaza, ɗakin gari ya kaza, amma a gwada mai aiki guda wanda Atiku Bagudu ya ji haƙƙi. Akwai wani bidiyo na mashawan da ka yawo, zaka gan shi inda ya Aliyu, ya Aliyu siyasa, ya yi ɗakin gari siyasa, ya yi Atiku Bagudu siyasa, ya yi wa shi ɗan siyasa jihar Kebbi, wanda yake ni ina ba shi shawara in yana taɓe taɓe ne ba taɓa irin Shehu Muhammad. Shehu Muhammad ya kari ne, wallahi ba warin shi na ba. Mu a Kebbi State mu ba mu san ɗan siyasa wanda kai Shehu Muhammad ba. Saboda haka ga mutanen Koko suna so ne, mutanen Koko sun rungume abin su, saboda babu wanda ya kawo cewa Koko bai su lokacin gamin da mai mayan bai gaba ga Shehu Muhammad. Wallahi ina ga ma babu shi. Wallahi duk wanda ya ce bai san Shehu Muhammad Koko bai local government, to sai dai kuma gida ya kwanci. Saboda haka ina tabbata ma mu ba mu da kokonto, ba mu da ko shakku ga cin zaɓe. Da an yi zaɓe, insha Allah ADC za ci zaɓe in Allah ya so, a Koko Besse local government da mai ma da Kebbi State baki ɗaya. Saboda irin abubuwan da minista ya yi, ba sai na iya zayyano, ban ma iya zayyano abin da minista ya yi wallahi. Saboda kai shi samu ka rungume shi kamar yadda an ka cuce shi, an ka cuce mu, muka ce mu dawo mu ɗauko jam'iyya, kuma mun ɗauko, kuma na muna renon da kuma insha Allah da shi zaɓe jihar Kebbi in Allah ya so, ina baka tabbaci.
DW Hausa Hausa Hausa.